Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je sojin Isra'ila sun ce da tsakar dare Iran ta kai musu hare-haren makamai masu linzami sama da 300. Ƙungiyoyin da ke marawa masu neman mafaka a Birtaniya baya sun ce za su gaggauta ƙalubalantar matakin gwamnati na tura su ƙasar Ruwanda. Masana sun fara tsokaci da kuma damuwa kan haramta gangamin siyasa da ƙungiyoyin farar hula da sojin mulkin Mali suka hana.
Wato yana nufi za a ci gaba da mulkin soja kenan, amma hatsari ne yanzu da mutane suka fara ganewa cewa ba da wani niyyar mai da mulkin ƙasa a hannun farin hula, abin zai fito mai da wahala sosai yanzu.
Muna kuma ɗauke da maimaicin filin amsoshin takardunku. To ma bar mu fara da labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce da tsakar dare Iran ta kai musu hare-haren makamai masu linzami sama da 300 da kuma jirage marasa matuƙa a hari na farko da ta ƙaddamar yankin Isra'ilar. A jawabin da ya aka yada a kafar talabijin, mai magana da yawun sojin Isra'ila Riya Admiral Daniel Hagari ya ce an gano kashi 99 cikin 100 na makaman da aka harbo, kuma sun shirya tsab domin kare ƙasarsu.
צה"ל במוכנות מלאה על כלל המערכים שלו בהגנה.
The IDF is fully prepared.
Ya ce sojinmu sun shirya tsab, tuni jiragen yaƙi ke sararin samaniya cikin shirin kare ƙasarmu. Wasu daga cikin makaman dai sun fada sansanin sojin sama na Nevatim wanda ke kudancin Isra'ilar, sun kuma lalata ababen more rayuwa. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce nan gaba a yau da zai karɓi bakuncin shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7, za su tattauna kan ɗaukar matakin diflomasiya na bai ɗaya kan harin da Iran ta kaddamar ga Isra'ilar. Mr. Biden ya ce jiragen sojin Amurka da ke lalata makamai masu linzami wanda aka aika yankin domin taimakawa Isra'ila sun gano kusan dukkan jirage marasa matuƙa da makamai masu linzamin da aka harbo yankin. Iran dai ta ce hare-haren martani ne kan harin da aka kai ofishin jakadancinta da ke birnin Damascus na Siriya a farkon wannan watan, wanda ta zargi Isra'ila da aikatawa, zargin da Isra'ilar ta musanta. Ƙungiyoyin da ke mara masu neman mafaka a Birtaniya baya sun ce za su gaggauta ƙalubalantar matakin gwamnati na tura su ƙasar Rwanda kafin tabbatar da sabon ƙudurin ta su zuwa Rwandar ya zama doka. Ana sa ran 'yan majalisar dokoki za a sau amince da doka a ƙarshen makon da ke kamawa. Gwamnatin Birtaniya dai na fatan wannan zai baiwa jirage damar fara jigilar masu neman mafakar nan da makonni 10 masu zuwa. Ministocin kuma suna ganin, wato suna son ganin an fara maida su Rwanda kafin zaɓen Birtaniya, kan su nuna cewa a shirye suke domin tabbatar da ɗaukar matakin dakatar da kwararar 'yan shirani zuwa ƙasarsu. A ɓangare guda, jam'iyyar adawa ta Labour ta sha alwashin yi wa shirin kwaskwarima, inda aka zaɓe ta da kashe ƙarin kuɗaɗe domin ƙara yawan 'yan sanda da za su mai da hankali kan ƙananan jiragen ruwan da 'yan ciranin ke amfani da su. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yada labaran China ta ce shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya isa Gonchin a ziyarar yaukaka hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen masu ƙarfin tattalin arziki. Mr. Scholz ɗin da ya isa ƙasar tare da babbar tawagar manyan shugabannin kamfanonin ƙasar ta Jamus. Ana sa ran China za ta buƙaci goyon bayan shi kan shirin tarayyar Turai na takaita amfani da motoci masu aiki da lantarki da kuma sauran kayayyakin fasaha da Beijing ɗin ke fitarwa kasuwannin duniya. Batun yaƙin yankin Gabas ta Tsakiya da na Ukraine suna daga cikin muhimman batutuwan da ake fatan Scholz ɗin za su tattauna da shugaba Xi Jinping a ganawar su ta ranar Talata. An gano wani kwale-kwale ɗauke da gawa 20 da aka yi amanna 'yanci ranar Haiti ne a kusa da kogin yankin dajin Amazon na Brazil.
The boat was found on a deserted beach where the river meets the Atlantic Ocean in the northern Brazilian
Wakilin BBC ya ce an gano kwale-kwale ne a kogin da yake haɗe zuwa tekun da ya dangana da na Atlantika a arewacin jihar Para, sama da kilomita 3,000 daga Haiti. 'Yan sanda kuma sun ce gawawwakin na gab da ruɓewa, sun kuma nuna alamun rashin ruwa a jikinsu da yunwa. A kowane wata dai dubban 'yan Haiti ne ke tserewa bakin talauci da rashin madafa a can. Yawanci kuma na zuwa Brazil ko wasu ƙasashe makwabta da nufin tsallakawa kudancin Amurka ta kwale-kwale domin samun ingantacciyar rayuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla.
Sai kuma rahotanni, inda za mu faro daga Afirka ta Kudu. Shugaban Afirka ta Kudun Cyril Ramaphosa ya kare hukumar zaɓen ƙasar daga zargin nuna bambanci a dambarwar da ke tsakaninsu da wanda ya gada Jacob Zuma. Shugaban ya ce hukumar zaɓe ba ta goyon bayan kowane ɓangare domin kuwa kowa nata ne. Ga fasarar rahoton wakilin BBC Andrew Ochieng.
Da farko dai an haramta wa Jacob Zuma shiga takarar zaɓen mai zuwa saboda kama shi da aka yi da rashin biyayya ga umarnin kotu. Amma a farkon makon nan kotun sauraron korafin zaɓe ta ce yana iya tsayawa takara. Hukumar zaɓen, wadda ta kafa hujja da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa wajen haramta masa tsayawa takara, ta ce za ta ɗaukaka ƙara domin fayyace a hakikanin abin da ya dace. Sabuwar jam'iyyar Mr. Zuma ta ce hukumar zaɓen ta fara shiga harkar siyasa kuma tana neman hanyoyin bi domin sama wa Mr. Ramaphosa da jam'iyyarsa ta ANC sauƙi a zaɓen mai zuwa. Sai dai shugaban ƙasar ya musanta wannan zargi, yana mai cewa hukumar zaɓen ƙasar tana cin gashin kanta ne kuma dole a kare mutuncinta. Mr. Ramaphosa ya ce baya da na sanin umarnin da gwamnatinsa ta bayar na sakin Mr. Zuma daga gidan yari da kuma yi masa afuwa. Ya ce an ɗauki matakin ne domin rage cunkoso a gidajen yari, ba don goyon bayan tsohon shugaban ƙasar ba.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Andrew Ochieng. To, ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU ta bayyana damuwa game da matakin da sojojin gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali suka ɗauka na dakatar da duk waɗansu gangamin jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin farar hula, wanda suka ce za a daina gudanar da dukkan wasu al'amura da suka shafe su. Akan haka ne Abdu Halilu ya nemi jin ta bakin Farfesa Jibrin Ibrahim na Cibiyar Demokuraɗiyya da Ci Gaban Ƙasa da ke Najeriya. Ya kuma fara ne da tambayar sa yadda yake kallon wannan mataki da sojin Malin suka ɗauka.
Ba mamaki abin da ya faru. Wannan sojan shekara 4 kenan yana karagar mulki. Koyaushe aka kawo maganan komar da ƙasar demokradiyya, sai ta neman dalilai na ɗagawa. To yanzu da aka yi shekara 4 ya ce jam'iyyun siyasa duk su daina aikinsu, wato yana nufi za a ci gaba da mulkin soja kenan. Abin da yake so ya faɗa kenan. Amma wato hatsari ne don yanzu da mutane suka fara ganewa cewa dama duk dabara ne, ba da wani niyyar mai da mulkin ƙasa a hannun farin hula ko demokradiyya, abin zai fito mai da wahala sosai yanzu.
Menene haɗarin wannan mataki da ya ɗauka?
Wato in soja suna mulki aka bari suka saba da mulki, abin da ke faruwa shine danniyar jama'a da mulki inda bai kamata ba, a wurgar da doka, suna abin da suka ga dama. Wato matsi ne sosai zuwa ga 'yan ƙasa. Domin haka za ka ga mutane sun fara tasowa suna cewa ba su yadda ba, a fara zanga-zanga, sai ka ga komi ya rikice a ƙasan. Abin da zai faru kenan inda ya ci gaba da wannan dabarar nashi na hana komawa mulkin farar hula.
Ganin cewa ƙasar Gine da Burkina Faso da Niger sun kan hanya guda da wannan ƙasa ta Mali, wato sojoji ne ke riƙe da ragaman mulkin ƙasa. Kamar a wannan ƙasashe su ma suna iya su ɗauki wannan salo na ƙasar Mali ko ba zai yiwu ba?
Haka su ma niyyar su kenan. Wato wayannan sojojin na ƙasashen nan guda huɗu dama da niyyar mulkin soja suka shigo da an shi mulki. Ba mutane ba ne da suka yarda da demokradiyya, ba mutane ba jama'a su samu walwala. Su kawai abin da suke so su yi ta mulki, ba wanda zai musu da su, ba wanda zai ce wani abu da su ba su yarda ba, kuma abu ne da ba zai yiwu ba. Za su yi ƙoƙari su yi haka ɗin, amma a ra'ayina zai zo musu da wuya.
Wani matakai kamata a ce hukumomin ƙasa sun ɗauka akan wannan sojoji game da irin niyyar da ake gani suke da ita ta ƙin maido demokradiyya a cikin gaggawa?
ECOWAS ta shigo magana, ta musu bayani cewa ga abin da ya kamata su bi, suka ƙi. Daga baya ECOWAS ta yi hushi ta sa musu takunkumi. Bayan shekara 2 zuwa 3 takunkumin nan bai aiki ba. ECOWAS ta hakura ta sauke takunkumin da suka sa. To ECOWAS ta shiga wani matsala wanda da wuya ta sa su yi abin da ya kamata. Domin haka na kamar sun ma gaji ne. African Union su sun fito sun yi magana, sun ce abin da ya faru bai kamata ba. To amma su ma me za su iya yi? To abin da sojojin nan suke kallo kenan, su ga cewa ba wani wanda zai iya hana su Yi abin da suka ga dama daga waje, kuma watakila haka ɗin ne.
Ganin cewa ECOWAS ba ta yi tasiri ba kan wannan ƙasashe, haka ma ƙungiyar tarayyar Afirka ba za ta yi wani tasiri ba.
Ba na ji za ta yi wani tasiri, za su yi banza da su ne kawai.
Farfesa Jibrin Ibrahim kenan na Cibiyar Dimokuraɗiyya da Ci Gaban Ƙasa da ke Najeriya. To muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya yanzu haka jama'ar wasu garuruwa na yankin Burdigau a ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina suna can suna juyayi da zaman ɗarɗar sakamakon jerin wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai kuma suka hallaka akalla mutane 17, ciki har da wata mata mai juna biyu da ɗan tayin da ke cikinta. Gwamnatin jihar Katsina dai ta ce ta samu labarin aukuwar wannan lamari kuma tana bin matakan kawo ƙarshen ire-iren waɗannan hare-hare da ke aukuwa a sassan jihar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Hare-haren da 'yan bindigan kan kai yankin na Burdigau a jihar Katsina a yanzu dai a iya cewa suna ta daɗa kamari a 'yan kwanakin nan. Hasali ma dai lamari na baya-bayan nan ya bar jama'ar garuruwan yankin da dama cikin tasku, a cewar wani mutumin yankin da muka saka ya sunansa.
Yau Lahadi mun tashi dai da juyayi bisa ga abin da muka kwana da shi tun shekaran jiya har zuwa wayewar gari jiya zuwa yau, inda muka yi zana'idar mutane takwas a garin Magajin Burdigau, sannan kuma mutum uku a yankin unguwar Mai Kawo, sannan mutum huɗu a yankin gidan Ɗan Kaku a arewacin Burdigau ɗin, duka a cikin ƙasar Magajin Burdigau ɗin ne, sai kuma mutane biyu a sabon gidan namu ne a yankin ƙasar Magajin Ɗan Mai Ɗaki, wanda duk waɗannan mutane sun rasa rayukansu ne sanadiyar har yau 'yan ta'adda wanda suka addabe mu. Sun farmake mu daren Juma'a wayewar gari jiya Asabar ce. Abin ya faru tsakankanin daga dai wajen misalin ƙarfe 8 na dare har zuwa abin da ya kai wajen ƙarfe 10 na dare a lokacin abin da ya faru kenan. Kamar yadda na faɗa a baya dai sun kashe rayuka kan, amma dai Allah cikin ikon shi ba su da wasu ba. Dukiya kuma ma tun dai wancan kare, saboda dama mun riga mun bar yankunan mun gudu saboda halin da muka samu kanmu a wannan karan ne dai da Allah ya kaddara ƙara kwanan wasu mu muka koma har Allah ya kawo wannan abu da ya faru da mu shekaran jiya wayewa gari zuwa jiya.
To ya kamarin ita wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga?
A gaskiya ta yi kamarin da ya wuce Allah mun tuba, sai dai godiya ga Rabbana, saboda ba mu da kwanciyar hankali a dukkan tsawon lokutan nan tun daga cikin azumi har zuwa wannan rana ta shekaran jiya da zuwa jiya wayewa gari jiya zuwa yau ɗin nan Lahadin nan. Bacci sai dai mu ji wasu suna yi. Sun saba kawo mana ire-iren wannan hari gaskiya. Da zarar suka samu tsamin hare-hare daga jami'an tsaro a cikin dazuzzuka can, sai su kanmu kuma nan ta kudancin karamar hukumar Kankara su zo su ta mana wannan ta'addanci. Wani abin tausayi ma da ya faru, wata mata mai tsohon ciki haihuwa yau ko gobe a gidan Bakori aka harbe ta, aka kashe ta, aka fashe cikin, aka kashe ɗan da ke cikin a lokaci guda. Wannan babban abin ta'asa ne, babban abin ciwo ne, babban abin tashin hankali da mu taɓa gani a yankin ba sai a wannan karo. Shi yasa muke ƙara kira ga gwamnati da ta dube mu da idan rahama, ta kawo mana ƙarshen wannan lamari. Mutanen nan an san su, an san inda suke, an san maɓoyinsu, an san ko su wane ne.
Gwamnatin jihar Katsina dai ta ji ɗuriyar aukuwar wannan lamari, a cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro na jihar.
Dama 'yan kwana biyu ne muna ta samun hare-hare na barayi 'yan bindiga da ke wannan yankin. Amma mutanen da ke ga an kashe ɗin da yadda ƙididdigar mu ta zo ba su kai yawan haka ba. Amma dai an kashe mutane a gurin, kuma muna jajantawa ga al'ummar jihar Katsina da kuma mutanen ƙaramar hukumar Kankara da su mutanen garin Burdigau ɗin.
To, wane irin ƙoƙari ake yanzu don ganin cewar wannan al'amari an shawo kansa?
To, kamar yadda aka sani dai su waɗannan ɓarayin a yanzu ba ta magana neman kuɗin fansa suke yi ba, iyaka ta'addanci ne, suna kashe mutane. Kuma ƙauyukan da suna da wahala ta kai ɗauki. Bakin gwargwado gwamnati tana nan tsaye ba dare ba rana tana hiddo da hanyoyin da za ta kare al'ummar jihar Katsina.
Jama'ar yankunan da wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga take ta'addaba dai suna nan cike da fatan ganin irin wannan alwashi mai ƙarfafa gwiwa da gwamnatin jihar Katsina ke ta bayarwa na kawo ƙarshen matsalar ya tabbata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To dakarun sojan Isra'ila sun ce sun yi haɗaka da wasu ƙasashe wajen daƙile harin makamai masu linzami da Iran ta kai mata. Wannan dai martani ne kan har-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ɗin ta ƙaddamar ga Isra'ila. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Karon farko kenan da ƙasashen biyu za su yi amfani da ƙarfin soja a kan juna bayan shafe shekaru ana nuna yatsa da kuma yarfa ga juna.
Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira taron Majalisar Koli ta yaƙin ƙasar domin tantance mataki na gaba. Dama dai Iran ta sha alwashin harin ramuwa a kan Isra'ilan tun bayan wani hari da aka kai ofishin jakadancin ta da ke Siriya a ranar 1 ga watan Afrilu. Iran ta zargi Isra'ila da kai harin wanda ya kashe wani babban kwamandan rundunar juyin juya hali, sai dai Isra'ilan ta ce bata da hannu a harin. A wani jawabi, kakakin rundunar tsaron Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce dakarunsu da gamayyar ƙawayensu sun yi nasarar daƙile ɗaruruwan makami mai linzami da Iran ta harbo. Ya ce an samu wajen da wasu makaman suka faɗa a cikin Isra'ila, amma ba su kashe kowa ba. Jami'an gwamnatin Amurka da na Birtaniya ma duk sun tabbatar da cewa dakarun ƙasashensu sun taimaka wajen daƙile harin na sararin samaniya. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce zai gana da shugabannin ƙungiyar G7 a yau Lahadi domin tattauna matakan da ya kamata a ɗauka a kan batun.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To da haka agogo ya kawo mu yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Amma a ƙasar Isra'ila agogo na cewa ƙarfe 9 ne da minti 46. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin kun ji cewa shugaba Joe Biden na Amurka ya ce shi da ƙasashen G7 za su ɗauki matakin diplomasiya kan harin da Iran ta kaddamar ga Isra'ila. To madalla, sai kuma maimaicin filin amsoshin takardunku wanda muka riga muka gabatar a shirye-shiryenmu na baya.
Masu saurare, Awwal Janyau ke fatan kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC. Da farko za mu fara ne da tambayar da mai sauraron mu Waisu Labaran Waziri ya aiko muna, inda yake cewa don Allah BBC a tambayar min masana, shin a kiyasi duniya ta yi shekaru nawa ne zuwa yanzu? To na mika wannan tambaya ga Farfesa Yusuf Adamu, masani a wannan fannin a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya.
To, a kiyasi dai wanda masana kimiyya suke iya abin da suka iya tabbatarwa shine a halin yanzu duniya ta yi shekara biliyan 4 da miliyan 600 daga lokacin da za a ce ta zama duniya ɗin. Sannan kuma a wannan tsawon lokacin mutum bai zo ba, ko abin da za a kira mutum, sai shekaru 200, 200,000 da suka wuce. To kaga kenan duniya ta yi shekara biliyan 6 da miliyan 600 da miliyan 400 kafin ma a ce mutum ya zo duniya. To wannan shi ne a taƙaice.
To ai wani zai ce yadda aka gano shekarun, su masana ai za su iya gano su waye ke rayuwa a wancan lokacin kafin zuwan su mutanen.
A mafiyanci ai farko kaga ita da duniya ta soma, kafin ta zama duniya har a samu rai ya samu, tun da ai farkon da aka yi duniya babu rai a ciki. Daga baya aka samu ruwa, aka shekaru miliyoyi ana yin ruwa, daga nan aka fara samun rai daga ƙwayar halitta ko 'yan halitta, wato cells kenan. Haka dai har zuwa manyan halittu suka bayyana. Wa'anda dai muke kusa-kusa da su wanda za mu cewa suna duniya kafin mu zo, wanda aka dan samu cikakken bayani a kansu, su ne kakannin kadangaru waɗanda suka rayu a duniya. Su kuma kaga sun kare ne kusan shekara miliyan 65 da suka wuce. Daga nan su kuma zamanin su ya kare, wanda kuma tsakanin wanda sai sauran dabbobi da tsirrai waɗanda suke nan kafin a ce mutum ya bayyana. Amma mutum dai wanda yake da siffa ta mutum, dabbobi akwai dabbobin da suka riga mutum zuwa, tsirrai kuma sun riga mutum zuwa, mutum shine na ƙarshe da ya zo daga baya. Allah ya riga haɗa komai a lokacin.
To akwai Tasi'u unguwar Tudu da Magaran wanda shi yake tambayar cewa shin a tambayin mashi masana da ake cewa sama ta ɗaya, wai ita ma duniya ce kamar tamu da muke ciki, ko kuma akwai wani bambanci da tamu? Haka yake son ƙarin bayani.
To, fahimtar sama ta ɗaya, sama ta biyu abu ne da yake da ɗan matsala kaɗan a kimiyyance. Kaga a tsari na addini shi ne akwai sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, sama ta uku, sama ta har ta bakwai. Sannan akwai al'arshi, akwai kursiyin Ubangiji. A addinance haka ne, amma a kimiyyance har yanzu babu wannan ilimin, bai kai mu fahimci wannan cewa akwai sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku ba.
A kimiyyance iya inda ake gani kusan ƙasan saman duniya za a iya cewa ake iya gani, ba mu da tabbacin wannan ilimin cewa akwai bayan wannan, akwai bayan sama ta ɗaya in ka fita sai sama ta biyu. Amma akwai tunani da wasu masu kimiyya suke cewa akwai abin da ake cewa multiverse. Universe shine sararin subhana, komai da komai. To akwai abubuwan da ake cewa black hole, wato wani bakin rami haka da ake gani a sama, wanda wasu suna tunanin shi in ka shige duk abin da ya shiga cikin shi baya fitowa, matsewa yake, tsotsewa yake, kuma duk abin da ke kusa da shi ko tauraron ko me jawo shi yake haɗe shi. To an yi kirdadon cewa kila in ka shiga in ka iya fita, to kila za kuma ka sake shiga wata universe ne. Tana yiwuwa kila wannan ne zai ba da fahimta cewa akwai sama ɗaya, sama ta biyu. Amma sama ta ɗaya, sama ta biyu duk ba za su zama suna da tsari irin wanda muke da shi ba. A iya abin da za a iya fahimta kenan.
Haka dama shine nake son tambaye ka kenan, tsarin ba zai zama ɗaya ba da muke da ƙasa, muke da ruwa, muke da abubuwa kenan.
A to ai mu ka san wannan ai wannan ƙaramin wuri ne duniyar muke nan, ita kaɗai ce ma take da irin wannan abin da muke da shi. Duk banda wannan duniyar tamu gaba ɗaya iya binciken da masana kimiyya suka yi, babu inda ake da wata duniya take da tsandauri da ruwa da iska da hadari da abubuwa masu rai da tsirrai, babu. Mu kaɗai ne iyaka fahimtar ilimin kimiyya kenan. Ko duniyar da kake gani misali, kaga akwai gamzaki wanda ake gani da asuba, ita ce Mercury. Akwai wannan Venus wanda ake gani kusa da wata, ake cewa zarama ta wata. Sai mu, sai kuma duniyar Mars wadda take bayan mu, sai ita duniyar Mars. To wa'annan duniyar su kaɗai ma suke da ƙasa, suke da tsandauri. Idan ka wuce wa'annan duniyoyin kamar su Jupiter, su Saturn, su Venus, ai Saturn, Uranus da Neptune, su gaba ɗaya ma ba su da ƙasa, ba su da tsandauri, gaba ɗayan hayaƙi ne, gas ne gaba ɗayan su, ba ma ƙasa balle a ce za ta ƙasa ya wani abu. So duniya mace kawai Allah ya halitta da irin wannan siffar wadda a halin yanzu dai ake iya gani, duk da cewa ana hango cewa kila akwai wasu duniyoyi wanda suke kusa da wata tauraruwa kamar rana, kila za su iya samun yanayi irin namu, amma dai zuwa yanzu gaskiya ba tabbatar ba, sai dai hasashe.
Akwai tambaya da muka samu daga Shamsuddin Muhammad Karki daga ƙaramar hukumar Kubau, jihar Kaduna, Najeriya, da ya ce don Allah ku tambayar min masana kan cutar ƙari kuma me ke haifar da shi. To Dr. Fatima Abdullahi, ƙwararriyar likita a Najeriya, ta amsa wannan tambayar.
So ƙari dai kaman wata ƙaramar tsira ce ake zan iya cewa tsira haka, kaman buhu ne, ƙaramin buhu haka, ko da yake girman na iya bambanta, za ka ga ko ƙanana haka ko kuma masu girma ma sosai. Amma ƙari dai yanda yanayin shi yake in aka gani a ko microscope ko da ido haka, kamar ƴar ƙaramar tsira ce ko babbar tsira da ke da ruwa a cikin shi. Kuma abu ne da yake iya tsira ko ina a jikin mutum, babu inda ƙari bai iya fitowa, ko ta waje ta fata, ido, a hanci, ko ina har cikin jikin mutum ƙari na iya tsira haka ya fito.
To kamar me ke haifar da shi ne?
So abubuwa ne da ɗan dama haka da za su iya haifar da shi. Daji misali, kaman kansa kenan, yana iya farawa kaman ƙari ɗin. Wasu kuma daga iyaye ne, wasu cikin genetic conditions.
Ok, kamar na gado haka. Suna gada ne.
Wasu suna gada, eh, wasu kuma matsala ce wajen kamar misali inda a fata ne haka, maybe hanyar inda zufa ke fitowa ko inda akwai hanyoyi ƙanana haka da maiƙo ke fita a fatan mutum, to in ya toshe sai maiƙon ya ta taruwa a ƙarƙashin inda ya toshe nan, sai ya kumbura ya girma, sai ya koma ya zama wannan ƙarin. So hanyoyi ne daban. Wani lokaci ma tsutsa ma, kamar tsutsa in aka shanya kaya suna iya shiga jikin mutum sai su koma ma har su jawo, sai ka gan shi kamar maruru, ba maruru ba, shi ma yana iya zama ƙari.
Ƙari.
Wani kuma blood vessel ne, kamar hanyar jini, in ya ɗan katse ta ciki cikin fata ko cikin jikin mutum, To wannan jinin da yake dan fita inda ya dan ya yanke ya buɗin nan, sai ya taru ya kumbura, shi ma sai kaga ya zama kari din. So hanyoyin da ake samun shi suna da yawa.
To kamar me ya kamata mutum ya yi idan ya fahimci cewa ya ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomi na ƙari ɗin?
Eh to, abin da ake shawara shine mutum ya yi ƙoƙarin zuwa asibiti, saboda although mafi yawan ƙari ba daji ba ne, wato kansa kenan ba, amma ana samun wasu da sai kaga ashe kansa ne. So yana da kyau mutum ya fara zuwa wajen ma'aikacin lafiya, sai a tantance a ga kansa ne ko kuma ba kansa. Kuma shi ƙari mafi yawancin su ba su ɓacewa on their own ko su tafi haka nan kawai, sai an yanka an matsa ruwan misali a asibiti. Eh, so yana da kyau a fara zuwa wajen ma'aikacin lafiya ya tantance. Idan kansa ne kaga ba a saurin taɓa shi, amma in ba daji ba ne, an tabbatar ba daji ba ne, ana iya zuwa asibiti sai a yanke shi a matsa ruwan gaba ɗaya. So kuma wani lokaci mutane in suka ɗauki mataki a gida suka ce su za su matsa ruwan da kansu, abin da ke iya faruwa shine yana iya samun infection, sai ya zama
wata cuta ta shiga.
Wata cuta ta shiga. To in wata cutar ta shiga shine sai kaga abun ya koma maimakon ruwa clear, ruwa da bai da wari, sai koma kaga ya kuma cika, amma ya cika da ɗiwa. Ya cika da ɗiwa, wurin ya ƙara buri, ya yi zafi, ya yi ja. Which idan wannan ɗiwan ya shiga hanyar jinin jikin mutum zai iya zaga jiki ya kuma jawo ma mutum a ciwon da ake cewa sepsis ko septicemia, wato ƙwayar cuta ta zaga jinin mutum duk ta bazu ta ciki gaba ɗaya, ta bazu jikin mutum, kuma wannan na iya jawowa amma rasa rai.
To da wannan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin masanan da suka amsa tambayoyin da ku masu saurare kuka aiko. Ni Awwal Janyau da na shirya na gabatar ke cewa mu huta lafiya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC a shafinmu na intanet bbchausa.com. Babban labarinmu na cewa Isra'ila ta ce ta daƙile harin da Iran ta kai mata. Akwai waiwaye kan rasuwar Saratu Daso da kuma bikin ƙaramar sallah. Sannan kuma darajar Naira, yaushe 'yan Najeriya za su gani a ƙasa. Sannan yayin da aka cika shekara 10 da sace 'yan matan sakandaren Chibok da mayaƙan Boko Haram suka yi a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, mun wallafa makalar da ke cewa yadda duniya ta mance da garin Chibok tare kuma da 'yan matan makarantar da aka sace. Sannan a cikin shirin kun ji cewar sojin Isra'ila sun ce da tsakar dare Iran ta kai musu hare-haren makamai masu linzami sama da 300 da kuma jirage marasa matuƙa a hari na farko da ta kaddamar yankin Isra'ilar. Sannan shugaba Joe Biden na Amurka ya ce nan gaba a yau zai karɓi bakuncin shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7, za su tattauna kan ɗaukar matakin diplomasiya na bai ɗaya kan harin da Iran ɗin ta kaddamar ga Isra'ila. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, sai ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na intanet bbchausa.com da shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da X da kuma Instagram. Amma yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin kamar yadda kuka ji shi, a gaida sauran abokanan aiki da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu lafiya.